Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasul Update. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan zazzafan update, inda za ku ji wani mummunan yanayi da ƙasar Isra'ila suke ciki, wanda suka yi sanadiyyar jefa kansu, duba da cewar irin bijirewa da suka yi wa uwar gijiyarsu Amurka akan maganar zaman sulhu. Amurka ta yadda da ƙudurorin da ƙasar Iran ta zayyano mata, hatta a aikace sun fara aiki wajen biyan wasu abubuwa da kuma bin wasu dokoki. To inda ita kuma 'yar ɗakin nata ƙasar Isra'ila ta yi taurin kai, ta bijire, ta nuna cewar ba za ta bi a yi zaman sulhu da ita ba. Alhamdulillah, nan take ƙasar ta Amurka ta maida mata zazzafan martani akan cewar duk abin da ya biyo baya babu ruwansa a ciki. Idan tana ga za ta iya yi da Iran ɗin, ga fili ga mai doki, turka turka turka. Dama abin da muke jira kenan, domin sanin duniya ne yanzu haka tsakanin ƙasar Amurka da Iran an san cewar Iran kanta ta yi bajintar da ta nuna ma duniya cewar Amurka ba komai ba ce, inda har wasu ƙasashen duniya da suke tsoron ƙasar Amurka suka gane cewar ashe fanko ce. To ina da kuma maganar ƙasar Isra'ila. ‘Yan uwa, ku biyo mu cikin wannan update domin ganin yadda ta kasance da kuma irin mummunan yanayi da aka jefa ƙasar ta Isra'ila bayan janye hannun ƙasar tata ta Amerika, wato a ce uwar gijiyarta ta Amerika. Kada ku manta, na Rasulu Update ke kawo muku zazzafan update ɗin nan. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna neman alfarmar a mana subscribe da like da kuma sharing domin sauran 'yan wasu amfana baki ɗaya. A yi sauraro lafiya.
Shugaba Trump na Amurka ya ce masu sukan shi a kan yarjejeniyar ƙasar Iran, wa'inda masu sharshe-sharshe ne a Amurka, munafukai ne. Ya ce lokacin da aka rufe mashigan Hormuz, mai yayi tsada, abubuwa suka dagule a Amurka, zage shi suke yi. Yanzu kuma ya je ya yi sulhu da Iran don abubuwa su yi sauƙi a Amurka da duniya, sun zo suna cewa sulhun bai yi ba, an ba mu Iran dama na wulaƙanta ƙasar Amurka, Iran ne ma ta samu nasara. Sannan shugaba Trump ya ce yana nan yana duba yiwuwan ko dai ya goyi baya, akwai yiwuwan ya goyi bayan Prime Minister Benjamin Netanyahu, akwai kuma yiwuwan duba sauran 'yan takarar Prime Minister da sauran jam'iyyu a ƙasar Isra'ila, duk da akwai masu tsatsauran ra'ayin addinin Yahudu, saboda irin halin da ake ciki, tsami da ake ciki tsakanin Trump da Netanyahu a yanzu, saboda gwamnatin Isra'ila da waɗanda suke cikin gwamnatin ba su da aiki yanzu sai zagin shugaba Trump na Amurka. Trump ya ce baya jin kunya ko tsoron kowa a duniya, har ma bayanan da ke fitowa shine a kafan yada labarai ta Brexit ta bayyana cewa shugaba Trump ɗin ya ma yi barazanan kai ma Isra'ila hari muddin ta kawo kafan angule da ya sa Iran ta yi fatali da wannan yarjejeniyar. Trump ya ma Isra'ila barazanan kai hari, kun faji. To abubuwa suna canzawa sosai sosai. Dangantakar Isra'ila da Amurka ya yi tsami, mummunan tsami kuwa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Inda yiwuwa kila Trump ya goyi bayan wani ɗan takara ne a Isra'ila ba Netanyahu ba. In kuma bai yiwu ba, kila ya goyi bayan shi amma da sharuɗa masu yawa, amma dai dangantaka tsakanin su babu daɗi ko kaɗan. Wannan shine gaskiyar magana. Shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mustapha Khamenei, ya ce idan Amurka ta ci gaba da nuna bukatunta sun yi yawa akan wannan yarjejeniyar, saboda matsin da shugaba Trump yake samu a cikin gida da Isra'ila da suke nuna kaman Iran ne ta samu galaba akan wannan yarjejeniyar, to gaskiya Iran fa za fa ta fatali da shi, saboda ba yanda za a yi an zo an cimma yarjejeniya, Amurka kuma ta je tana gabatar da wani abu daban ma duniya, sannan ita kuma Iran ta je tana gabatar da wani abu ma duniya daban, saboda ƙudure-ƙuduren suna da bambanci a tsakaninsu, har yanzu ba su haɗu wuri ɗaya an yi gabatar ma duniya su ba. Wato Ayatollah Mustapha Khamenei ya ce za a samu matsala a wannan ɓangaren, don ita yanzu Iran don ta fatali da shi ba matsalanta ba ne. Sannan kuma bayanan da suka fito daga IRNA da Fars News da Press TV da Almayadin English ya tabbatar da cewa jami'an gwamnatin Iran da za su je su sa hannu a shirin yarjejeniya A ci gaba da tattaunawa a ƙasar Switzerland, sun gwamnatin ta ce ba za su tafi ba saboda ƙasar Isra'ila tana kai wasu ƙananan hare-hare a wasu yankuna na ƙasar Lebanon, wanda a yarjejeniyar da aka yi Lebanon na cikin tsagaita wuta, musamman birnin Beirut ba za a ƙara kai hari ba. Sai kuma shugaba Trump ya ce kai ƙasar Lebanon ma gaba ɗaya, to amma Isra'ila na kai ƙananan hare-hare, to ba za su je ba. Ba mu san yanzu ana shirin tafiyan ya ake ciki, gaskiya ba ni da wannan cikakken information, amma bayanin dai da na samu kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Wato abubuwa fa ƙara sauyawa suke yi lokaci zuwa lokaci, inda rikici ya ɓarke sosai tsakanin gwamnatin Isra'ila da Prime Minister Netanyahu da gwamnatin Amurka da shugaba Trump na Amurka. A wata fira na musamman da aka yi da mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato Senator J.D. Vance. J.D. Vance ya yi fata-fata da Prime Minister Isra'ila da gwamnatin na Isra'ila, har da 'yan adawan da kowa da kowa. J.D. Vance ya ce duk wani ɗan siyasa ko Prime Minister Isra'ila ko wani ɗan siyasa Isra'ila da yake zagin shugaba Trump na Amurka, to ya ma farka daga baccin da yake yi, kuma bai ma san abin da yake yi ba. Saboda kuɗaɗen Amurka na 'yan ƙasar Amurka da suke biyan haraji shi ake ɗauka ake siyan ma Isra'ila makamai take yaƙi tana kashe mutane. JD Vance ya ce ba dole sai kun kashe mutane, kun kalli gari gaba ɗaya, kun rusa, kun yi duk abin da kuka yi na rashin mutunci shine zai kawo muku tsaro a harkokinku na ƙasar Isra'ila ba. Ya ce duk ƙasar Isra'ila gaba ɗaya mutane miliyan 8 ne zuwa 9, amma kun fitini kowa a duniya. JD Vance ya ce shugaba Trump na Amurka shi kaɗai ne shugaba ƙwallon ƙwal a duniya da yake kare Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya, da yake kare martabanta, yake ƙoƙarin kare ta kada wani ya kawo mata hari ko a ci mata mutunci. Ya ce ya yi mamaki yadda ya ji 'yan majalisar Isra'ila na Knesset da gwamnatin Isra'ila da shugabannin su ke zagin shugaba Trump. Ya ce ba za su taɓa yarda da wannan al'amarin ba, ba zai yiwu ba, kuma ba tsarin Amurka ba ne, kuma ba su isa ba, kuma ba zai ma yiwu ba ne kawai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Amma kun san wane ne wannan? Wannan shine ake ce ma Ahmad Vahidi, shine kwamanda na shugaban rundunar sojojin ƙasar Iran na IRGC. Wannan mutumin shine ƙasar Amurka da Isra'ila suke zargin shi da kashe Yahudawa sama da 300 a 1994 a Argentina, a Buenos Aires. Wato Ahmad Vahidi wani mutum ne mai ƙarfin gaske yanzu a Iran, wanda ita kanta fadan gwamnatin Amurka ta ce duk wani batun yarjejeniya da sulhu ana kawo mai batun sai ya ce a ƙarya ne, ba za a yi ba. Sai an gama shirya za a cimma komai ya ce ƙarya ne, ya tarwatsa. Wato Ahmad Vahidi, bayan mutuwar su Muhammad Pakpour, su Ali Larijani da shi kanshi Ayatollah Ali Khamenei, ko shi an ce ya yarda da shi sosai, amma yanzu shine babban na hannun daman Ayatollah Mustapha Khamenei, da shi da Muhammad Bakir Zulqadar, sakataren tsaro na kwamitin tsaro na ƙasar Iran gaba ɗaya. So wannan mutumin shine yanzu ke tsaya ma Isra'ila da Amerika a rai, baya barin duk wani abu na Amurka da Isra'ila. Je Play Store sauke manhajar mu da muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai ƙarfi, data mai daɗin amfani. Amma wani shawara za ku bayar akan wannan mutumin? Da an ce Interpol ma na neman shi, amma shi bai zuwa ko ina, iyakan shi cikin Iran, kuma shi ke controlling ɗin rundunar sojojin Iran. Kuma duk wata barazana na Isra'ila, a daren ana maganan yau ɗin nan za a kai hari Isra'ila, yana ba da oda, magana ya ƙare. Na gode.
A halin yanzu dukkanin mutanen da suke kalubalanta ta ta hanyar suka ta ko kuma ambato cewa na nuna rashin tsauri da kuma yin lagalaga ga ƙasar Iran ba su kasance wasu mutane na gari ba, sannan sun kasance mutane marasa kyawun aƙida da kuma marasa kyawun fahimta. Kalaman da shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana kenan ga dukkanin masu ganin cewa ya nuna sauƙi akan yarjejeniyar tsakaninsa da ƙasar Iran. A cikin wasu sabbin rahotannin da ke bayyana a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Trump ya kare yarjejeniyar da suka cimma tsakaninsa da ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa dukkanin masu suka wannan yarjejeniya Ba su kasance mutane na gari ba, sun dai kasance waɗansu mutane marasa fahimta. A cikin wani saƙo wanda shugaban na Amurka Trump ya wallafa, ya bayyana cewa dukkanin masu sukarsa a wannan lokaci sun kasance su ne masa hasada ne kawai, kasancewa ɗimbin nasarori da kuma alkhairan da wannan sulhu ya samar. Trump dai ya bayyana cewa kasuwar hannun jarin ƙasar Amurka ta tashi inda ta kai wani mataki wanda ba a taɓa gani ba. Sannan a halin yanzu Trump ya bayyana cewa farashin ɗanyen man fetur yana saukowa daga hawan da ya yi a sassan ƙasar Amurka da kuma waɗansu ƙasashe a duniya. Trump ya yi ikirarin cewa matakan da gwamnatin ta ɗauka sun taimaka matuƙa wurin daidaita al'amuran tattalin arziki a duniya da kuma taƙaita wahalar makamashi wanda ake ciki sakamakon tsawon da wannan rikici ya yi tsakaninsa da Iran. Kalaman na Trump dai suna zuwa daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara akan tasirin wannan rikici fannin tattalin arziki, makamashi a duniya da kuma abin da aka bayyana a matsayin zuba hannun jari, kasancewar tattalin arzikin waɗansu ƙasashe ya girgiza sakamakon wannan rikici. Trump dai ya kare matakin da ya ɗauka na samun sasanci tsakaninsa da ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa a halin yanzu al'amura a duniya suna komawa daidai, inda kasuwanni ke ƙara haɓaka, sannan ana ci gaba da zuba hannayen jari a kasuwannin Amurka. Sannan a ɓangare ɗaya, wahalar makamashi da kuma ta'azzarar farashinsa a duniya na neman zama tarihi. To amma gare ku masu kallo, me kuka lura da shi akan wannan furci na shugaban ƙasar Amurka Trump? Ku bayyana ra'ayinku. A halin yanzu lokaci yayi wanda Isra'ila za ta dogara da kanta, ta tsaya kan kafafunta, sannan ta ci gaba da kare kanta a fannin tsaro ba tare da sanya hannun ƙasar Amurka wurin kare tsaronta ba kamar yadda aka saba gani a shekarun baya. A cikin wani sabon rahoto, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa an samu manyan sauye-sauye a cikin manufofin ƙetare na ƙasar Amurka, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Amurka za ta ƙyale Isra'ila ta kare kanta ta kuma kula da tattalin arzikin ƙasarta ba tare da bata kariya ta fannin soji kamar yadda ƙasar Amurka ta saba ɗauka a shekarun baya ba. A cewar rahoton, Trump ya ce daga wannan lokaci ƙasar Isra'ila za ta kula da albarkatun ƙasarta, sannan kuma za ta dogara gurin kare tsaron iyakokinta da kankin kanta ba tare da samun tallafi daga dakarun soji ko kuma daga hannun hukumomin ƙasar Amurka kamar yadda aka saba gani a shekarun da suka gabata ba. Masu sharhi dai suna ganin wannan al'amari a matsayin wani sabon salo wanda zai kawo matuƙar sauyi a fannin dangantaka tsakanin Amurka da Isra'ila, kuma kai tsaye wannan al'amari zai iya haifar da babban sauyi a fannin tsaro da kuma siyasar yankin Gabas Tsakiya. Sai dai har ka wannan lokaci babu wani gamsasshen bayani kan yadda za a aiwatar da wannan tsari ko kuma yadda wannan al'amari zai haifar da sauyi ga tsaron wannan yanki. A gefe guda kuma, cikin waɗansu rahotanni masu alaƙa da wannan, da dakarun IDF na Isra'ila sun bayyana cewa suna ci gaba da ƙaddamar da matakin soji a yankunan ƙasar Lebanon sakamakon sun samu wani guri da suka ayyana shi a matsayin sansanin ƙungiyoyin masu riƙe da makamai a faɗin ƙasar ta Lebanon. A cewar sanarwa wanda dakarun na Isra'ila suka wallafa, sun bayyana cewa wannan ɗaukan matakin soji a ƙasar Lebanon ya samo asali ne sakamakon karya matakin tsagaita wuta wanda ƙungiyar da ke riƙe da makamai a ƙasar ta aiwatar a cikin gidanta. Har ila yau dai, dakarun na IDF sun bayyana cewa akwai yiwuwar ci gaba da aiwatar da waɗannan matakai masu tsauri na soji a cikin gidan ƙasar Lebanon matuƙar sai ga alamar akwai wani al'amari na barazana wanda ka iya faruwa a cikin ƙasar ta Isra'ila. A ɓangare guda dai, har ka wannan lokaci ba a samu wani martani daga bakin ƙungiyar ta Hezbollah ba, yayin da aka bayyana cewa akwai fargabar yiwuwar sake tsanantar rikici a cikin yankunan kudancin Lebanon. Kana ganin matakin yarjejeniyar sulhu tsakanin Iran da Amurka za ta ɗore matuƙar ana ci gaba da samun martanin ɗaukar matakin soji a cikin gidan ƙasar Lebanon daga ɓangaren Isra'ila, ko kuwa akwai yiwuwar rikicin ya ƙara dawowa nan da wani lokaci a gaba? Menene ra'ayinka?
Ƙasar Iran ta ƙara aikewa da wani sabon gargaɗi zuwa ƙasar Amurka, inda ta gargaɗin cewa ƙasar Amurka za ta fuskanci martani mai tsanani matuƙar aka karya yarjejeniyar Islamabad wadda aka kulla tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a baya-bayan nan. A cikin wani rahoto wanda aka danganta da Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar ƙasar Iran, wanda ya kasance mai tattaunawa da ƙasar Amurka a cikin wannan tarka-tarka, ya yi gargaɗin cewa ƙasar Amurka za ta fuskanci martani mai tsanani matuƙar ta karya wannan yarjejeniya ko kuma ta ƙalubalance ta gurin kasa cika ta kamar yadda aka sharɗanta. A cewar rahoton, Ghalibaf ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta ci gaba da bin waɗannan sharuɗa wanda aka gindaya a cikin wannan doka Matuƙar masu ruwa da tsaki waɗanda suka sanya hannu akan wannan yarjejeniya za su ci gaba da mutunta ta har zuwa lokacin da ba a bayyana ba. Sai dai ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta yi watsi da ita ne kaɗai sannan ta gabatar da wani martani mai tsanani matuƙar aka samu karya wannan yarjejeniya daga ɓangaren ƙasar Amurka. Sannan ya gargaɗin cewa dukkanin yunkurin karya wannan yarjejeniya zai iya janyo martani da kuma waɗansu sabbin rikice-rikice waɗanda ba a gani ba a baya. A cikin kalaman nasa, Ghalibaf ya amfani da kalmar "slap harder", sai dai masana harkokin siyasa sun bayyana cewa akan yi amfani da wannan kalma ne ba wai ana nufin kawai kai tsaye bugun jiki nan take ba, sai dai ana amfani da ita gurin nuna cewa akwai yiwuwar samun martani mai tsauri matuƙar abin da ake gargaɗi a kai ya samu cimmuwar karyawa. Sai dai a gefe guda, wani saƙo wanda ake yaɗawa a shafukan sada zumunta a wannan lokaci daga shafin nan, fitaccen shafin nan na Wikipedia, wanda yake tantance bayanai da kuma rahotanni na masu bibiyar abubuwan da ke faruwa a duniya, ya ayyana babban rikicin da ya gudana na tsawon watanni tsakanin Iran da Amurka a matsayin wata nasara wadda ƙasar Iran ta cimma. Da yawan masu bibiyar al'amura a kafar intanet sun ci karo da wannan rahoto wanda yake ayyana cewa samuwar rikici tsakanin Amurka, Isra'ila, ƙawayensu da kuma ƙasar Iran a ɓangare guda, wannan bai kasance kuma ba face cikakkiyar nasara ga ƙasar Iran. A cewar rahoton, wannan matsayi yana nuna yadda aka shafe tsawon lokuta ana gwabza faɗa tsakanin ɓangarorin rikicin. Sai dai mafi mahimmanci abin da ya dace a sani shine shafin Wikipedia shafi ne na intanet wanda masu amfani da intanet suka samar, sannan kuma a kowane lokaci ana iya gyara bayanan da ke cikinsa ko kuma a sauya su na wani lokaci. Masu fashin baki sun bayyana cewa bayyana Iranian victory a shafin Wikipedia ba shine yake nufin cewa wannan ya kasance matsayar waɗansu ƙasashe na duniya masu bibiyar al'amarin wannan rikici ba. Sai dai cikin wani sabon rahoton daban a ɓangaren shugaban ƙasar Amurka Trump, an jiyo shugaba Trump yana bayyana cewa abubuwan da suka faru na yarjejeniyar MOU tsakanin Iran da Amurka ba komai ba ne ba face abin da ya kira na cikakken miƙa wuya daga Tehran, kamar yadda ya bayyana cewa ya faɗa a baya. A baya Trump ya bayyana cewa babu abin da ake buƙata a cikin wannan rikici face ƙasar Iran ta bayyana cikakken miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. To amma a wannan karin Trump ya bayyana cewa wannan yarjejeniya fa ba komai ba ne face cikakken miƙa wuya wanda Iran ta yi, kamar yadda ya faɗa tun a baya. A cewar rahotannin, Trump ya yi wannan furicin ne a lokacin da yake sanya hannu akan wannan ƙudurin yarjejeniya wadda aka tanada domin rage tashin hankali. Sai da a nasu ɓangaren, jami'an ƙasar Iran ba su bayyana wannan yarjejeniya a matsayin miƙa wuya ba, sai dai sun ambace ta a matsayin wani sabon mataki mafi dacewa wanda ƙasar ta amince da shi tsakaninta da Amurka domin rage tashin hankalin da yake faruwa a yankunan Gabas Tsakiya tare da dawo da zaman lafiya a wannan lokaci. Tambaya ta a nan ita ce, kuna ganin wa za a ayyana a matsayin zakaran gwajin dafi wanda ya nasara a cikin wannan babbar karawa? Ku bayyana ra'ayinku.
Lissafi yana niyyar ƙwacewa ƙasar mamaya. Bayan fada da Netanyahu, tsakanin Netanyahu da Trump da aka yi kwanakin baya, to a yanzu haka shugaban ƙasar, wato mataimakin shugaban ƙasar American, wato JD Vance, shi ma ya fito ya yi fata-fata da ƙasar mamaya, kuma ya yi fata-fata da 'yan majalisun ƙasar mamaya gabaki ɗaya, inda ya fito ya tabbatar da cewa lalle ku butulu ne, kuma sannan ba ku san mutunci ba. Ya ce duk abin da muke yi muku tun da aka fara faɗan nan, ya ce duk makamin da muka baku mu muke ɗauka, mu muke ƙerawa, kuma mu muke siya mu baku ku yi yaƙi da shi. Ba ku taɓa siya da ko silan ku ba. Duk irin kariyar da muke baku da kare ku da muke yi akan maƙiyanku da kuma kare ku muke da kare ku da muke yi a duniya, yau a ce ku ne kuke mana irin wannan. Inji JD Vance, ya ce mun yi mamakin haka. Ya ce duk wani abin da kuke tunanin muna kai muku fa, ya ce kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen jama'ar America ne na haraji muka tsaya muka dinga gina ƙasar ku. Duk duniya kowa juya muku baya, amma mu kaɗai muke tare da ku. A Majalisar Ɗinkin Duniya duk korafin da za a kawo, idan muka ce ba haka ba ne, ya riga ya ƙare. Amma yau mu kuke zagi akan maslaha da muke so mu sasanta tsakaninku da ku da ƙasar mamaya, abin ya gagara. Da ku da Jamhuriyar Musulunci, abin ya gagara. Inda ya fito ya tabbatar da cewa to idan suna cin ƙasa suke yi ta shuri, sannan kuma duk abin da suke yi suna kallon su kuma suna gani, kuma ƙasar American za ta janye kuma za ta yi sulhu. Kuma idan sulhun nan ya lalace, to ta tabbatar da cewa ƙasar mamaya fa kamar ta lalace ne gabaki ɗaya, tunda ba sa so, ba sa son wannan faɗan, ba riba a wannan faɗan. Su tsaya su sasanta a bakin teburi, a ga yadda za a sasanta, komai ya riga ya wuce. Inda Netanyahu shi kuma allamfur ya ce fa ba zai yiwu ba, wannan rushe-rushen da wannan kashe-kashen shi ya saba kuma shi zai ci gaba da yi. Kuma sannan ƙasar American tana dafa ta yanke masa, wato ta yanke tallafi, ta ƙyale shi da su da sauran makiyansa da kuma duniya, kuma sannan ta ƙyale shi Da shi da ƙasar mamaya, da shi da Jamhuriyar Musulunci. Sannan yin ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika, wato mataimakin shugaban ƙasar, ya ƙara da cewa wannan sulhun da muke yi ba akan kowa muke yi ba, akan kanka muke, akan kanka ake yin sa. Fitar ka ce, ceton ƙasar ka ne, jaddadawan zaman ka ne da sunan ƙasar ka. Idan muka janye fa, ƙasar ka ba inda za ta je. Yace jan mu mun tabbatar da cewa yaƙi ba zai same mu ba. Duk inda muka janye makaman mu, muka janye sojojin mu, na rantse da Allah babu wani hari ɗaya da zai je ƙasar da ƙasar Iran za ta yi mana, kai za ta zo ta tarwatsa. To muna ma yaƙi ne, kuma mu ma muna wa kan yaƙi. Yace sannan ku kuna da baƙin jini, kuma kun sa mana baƙin jini, kuma sannan tattalin arzikin mu kullun ƙara karyewa ake yi, amma duk da haka muna neman yadda za a yi sulhu a sasanta, ko kuma kuna ƙoƙarin rushewa. To dai a yanzu haka komai yana ƙoƙarin dagulewa. Mu da ma addu'ar da muka yi ta yi kenan.
Also, we run out of reserves in about 4 weeks. There are reserves all over the world, and we would really run out. And there'll be a time when you wouldn't be able to get it. And you want to see bedlam? Also, we run out of reserves in about 4 weeks. There are reserves all over the world, and we would really run out. And there'll be a time when you wouldn't be able to get it. And you want to see.
Wato wannan shugaba Donald Trump kenan da bakin shi kunji. Na wallafo muku ɗazu akan cewa analyst na duniya, na siyasan duniya, sun wallafo akan cewa nan da wata 2 reserve Amurka zai iya karewa. Yayin da yasa Amurka ta yi ƙoƙari domin cimma yarjejeniya da Iran domin kada su shiga wannan kalubalen. Kwasam sai ɗazu shugaba Donald Trump da kansa yake wallafawa akan cewa nan da sati 4. Sati 4, kaga wata ma ɗaya kenan, bai ma kai wata 2 ba. So ka fahimci wani abu guda ɗaya. Duk lokacin da muka wallafo muka ce analyst ne na duniya suka wallafa abubuwa, mutane sai suka cewa ai ba sources ne irin su CNN, su BBC ba. Wayannan sources din ba za su taɓa kawo maka wayannan abubuwan ba. In ba yanzu shi shugaba Donald Trump da ya fito ya faɗa da kansa ba, ba za su taɓa kawo maka ba. Ka gani, saboda biyan su ake. So wannan analyst din da ka gani, geopolitical analyst din, su ne asalin wanda suke fito maka da abubuwa a ɓoye wanda ba za a fitar da shi a gidajen jaridu ba. Me yasa? Saboda yawancin su tsoffin ma'aikata ne, tsoffin sojoji ne, tsoffin ambassadors ne, tsoffin CIA agents ne. So sun san tsarin, suna da bayanan sirri, kuma suna da waɗanda suke ba su wayannan bayanan sirri. Amma abin da nake so mutane su mai da hankali shine duk lokacin da aka samu irin wannan salo da siyasan duniya take so ta canja, ta yaya? Yanzu ana so a zama ba wani global power, ba wani world power, akwai great powers, wanda Amurka yanzu tana ta ma dawo great power ne yanzu, kamar yadda China ita ma great power ne. Mun shiga tsari ne na multipolar system, ka gane, ba wani world power guda ɗaya wanda za ta yi tsawa a ji. Saboda me yasa? Kai yanzu akan idon ka ƙasashe nawa Amurka ta musu tsawa kuma suka mata tsawa in return? Haka baya nufin cewa a duk girman ɗakin akwai wani guda ɗaya da ake tsoron shi. Salon ya canza. A duk lokacin da salo ya canja, irin wannan abubuwa suna faruwa. Ƙasashe na Afirka irin su Najeriya da wasu ƙasashe, dama ne ya samu da su tashi su yi abin da ya dace a dama da su. Bayan yaƙin duniya na biyu an zo an tsara world order, aka tsara komai, wanda aka samu veto power, aka samu komai. Afirka ba ta da seat a veto power ko ƙasa ko guda ɗaya, wanda a baya bayan suka riƙa daga hankali saboda sun ga muhimmancinsa. Lokaci ya sake zagayowa da tsarin duniya yake shirin canjawa. Menene ƙasashen Afirka, wani yunkuri suke domin su ga sun canja kuskuren da suka yi a bayan yaƙin duniya na biyu? Very very important ku fahimci haka. Idan a baya an yi wannan kuskuren, yanzu duniya ta canza, ko kuma ku kawai za mu ci gaba da kasancewa bayi ne bayi, mu ba mu da ranar da za mu tashi mai abin da ya kamata? Mu tattauna da ku, wasu irin salo da kuma wasu irin yunkuri kake ganin ya kamata a ce ƙasashen Afirka sun taka yayin da irin wannan canjin ya samu? Mu tattauna, sai bidiyo na gaba mu ga menene outcome da muka samu da kuma menene ya kamata mu ƙara ilmantar da kanmu akai. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato jama'a, bidiyon yau na musamman ne domin akwai ilmantarwa a ciki da kuma wasu abubuwa na ban mamaki da yake shirin faruwa a duniyar da muke ciki. Wato abu biyu suna faruwa a lokaci ɗaya. Na farko shine Isra'ila ta ci gaba da yakar Lebanon yayin da Iran ta dakatar da yarjejeniyar MOU, ka gane, Memorandum of Understanding. Yanzu sun dakatar. Abin da ya kamata a fara cimma shi, an ce za a yi kwana 60 ana tattaunawa game da yadda za a tabbatar da wannan sulhun, yadda da a cimma yarjejeniya. Iran ta dakatar, ta ki zuwa Pakistan. Dalili shine an ci Isra'ila ta ci gaba da cakala Lebanon. Wato Isra'ila ta rantse sai ta ga bayan Amurka. Donald Trump ji yake yanzu kamar ya duke su, suna shirin bata masa abin da yake da muhimmanci. Jiya na yi bidiyo, idan ba ku manta ba, bari ku ji, ku yi haƙuri ku tafi da ni. Jiya na bidiyo nake tattaunawa game da nasarori da Iran ta cimma a wannan yarjejeniya da kuma menene dalilin da ya sa Amurka suka yi saurin fada mu wa'annan yarjejeniyoyin, suka amince da abubuwa da yawa wanda ba a yi tunanin za su amince ma Iran ba, wanda daga ciki muka ce suna fuskantar Karewar mai na reservoir su a cikin Amurka, wanda idan ya kare akwai babban matsala, duba da irin zaben da yake shirin tunkarar Donald Trump ya gabato. Na biyu, faduwan dala a duniya, yayin da idan suka ba da dama suka reviving tattalin arzikin Iran, kuma za ta ci gaba da amfani da dala, muhimmancin da yake da shi ma dala. Wannan dalili, bari ku ji wani babban barazana da yake tunkarar Amerika wanda ya sa suka gaggauta accelerating wa'annan abubuwan, da kuma dalilin da ya sa Iran za ta iya musu shegantaka a wannan lamarin. China tana kirkiran wani tsari ana kiran shi anti sanction mechanism. Wato Amurka tsawon lokacin da ta ɗauka sama da shekara 50 tana saka ma ƙasashen duniya takunkumi, wanda Iran ta yi shekara 47 akan wannan takunkumin. Da wannan takunkumin ake wa kowace ƙasa barazana: idan baki biyan da muke so ba, za mu saka miki takunkumi, wanda har Sani Abacha an saka masa takunkumi lokacin da yake shugaban ƙasa a Najeriya, ya yi fama da takunkumi. Domin kauce wannan takunkumi yana daga cikin dalilan da yasa aka fitar da wasu kuɗaɗe bayan mutuwansa ake ce ya sata kuɗi. Wani tarihi ne mai zaman kanshi. So China tana zuwa da tsari yanzu wanda zai sa wannan sanction ɗin American ya zama ba shi da amfani. Barin baka misali. Misali, kana da GT Bank, abokin manajan GT Bank nan abokin ka ne, shine shugaban ƙasan China, Iran kuma shine misali customer. So akwai kuɗinka a GT Bank, sai CBN, wato Amurka kenan, ta ce kada GT Bank ta baka wannan kuɗin. Ai kai ka san manajan GT Bank bai isa ba da wannan kuɗin ba. Misali, yadda sanction na kuɗaɗen ka yake mu'amala a cikin bankunan duniya kenan. Ka fahimta? So sai yanzu manajan ka na GT Bank ɗin nan ya ce mu yanzu ba za mu tafi a tsarin CBN ba, za mu kirkiro tsarinmu yadda kai aboki na idan CBN ta ce kar a baka kuɗin ka, za mu ɗauki kuɗin kan mu GT Bank baka, kuma ba abin da CBN ta isa ta yi, saboda za mu tsaro doka na ƙasa wanda za ta amince da hakan. Me haka yake nufi? Automatic CBN da ta zama ba ta da muhimmanci, ƙarfinta ya ragu so kenan. Abin da ce take shirin kirkira ma Amurka kenan. A yayin da wannan abun ba ta gama bujiro da shi ba, amma ya fara aiki akan kamfanoninta a China, wanda sauran ƙasashe kuma zai iya aiki a kansu, amma ba ta fito kai tsaye an fara aiki ba, wanda zai yiwu kuma zai tabbatun za ta yi haka. Yana nufin cewa Amurka wannan daga kafa da ta dinga yi wa Iran din tana hango wannan abin da yake shirin faruwa. Saboda me yasa? Sanction ɗin da suka yi shekara 47 suna ɗaura ma Iran dai zama ba shi da amfani ko da da wannan MOU na memorandum ɗin ko babu shi. Iran tattalin arzikinta dai ci gaba da ƙarfi ko da Amurka tana su ko ba ta, saboda wannan sanction ɗin da ya zama ba shi da muhimmanci, ba kamar yadda a baya ta saka mata ba. Ka gane? To a yayin da Amurka take ƙoƙarin ta accelerating wannan yarjejeniya a cimma shi cikin gaggawa a wuce wurin, ya zama tattalin arzikinta ta ceto shi, shine Isra'ila take zuba magarin ta ƙasa. Yanzu automatic fa, barin ɓoye maka ba ƙasar da take so ta ga bayan Amurka kamar Isra'ila ba by default. China tana ƙoƙarin ganin bayan cewa wannan sanction ɗin da Amurka take samu ƙasashen duniya ya zama ba shi da amfani. Amurka tana so ta yi amfani ta ce to za mu cire mu Iran dukkan sanction ɗin. Ka gane inda abu yake zuwa? Na gaya muku, a hankali wasu abubuwan za su riƙe bayyano kansu. Isra'ila yanzu ta je, Iran ta janye daga MOU. Amurka yanzu tana cikin wuta, ya za a yi ta dakatar da Isra'ila saboda Iran ta zo ta ci gaba a ci gaba da tsarin MOU. Kafin China ta fara wannan aiki. Duniyar nan ya ce na gaya muku dama kafin yaƙin nan, duk analyst da yawa masu yan geopolitics sun faɗa. Yaƙin Iran zai canja tsarin duniya, zai canja tsarin siyasan duniya yadda ba a tunani. Kuma bari ku ji, mafari kenan fa, wannan wasa mafarin girki allaji. Da zaran abun nan ya ci gaba, da zaran duniya za su ci gaba da shan mamaki. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Lokaci ya yi mu ƙasashe irin su Najeriya su yi bold move, su yi abin da ya kamata, saboda sanction ɗin Amurka ya kusa ya daina amfani kamar yadda ya saba yi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato wasu dalilai da suka bayyana game da dalilan da ya sa shugaba Donald Trump kuka ga ya amince da wasu kudurorin Iran, wanda duniya ta yi ta mamaki garin ya Amurka ta amince da wannan kudurorin, wanda hatta Amurka suna ta mamaki, shine wato a zahirin gaskiya oil reserve ɗin Amurka wanda yake cikin Amurka Wato inda suke tara mai kansu da yawa, wanda ko da wani dalili na tsadar mai ya zo da wasu abubuwa suka yi amfani da shi. So zai kare nan da wata 2. Bayanan da analyst na duniya kenan suke tattauna akan cewa wata 2 zai iya karewa. Idan bai kare ba, zai kasa sosai. Idan ya kasa sosai, yanda ake ta gwagwarmayar Strait of Hormuz, mai ba lalle rika zuwa Amurka akan lokaci ba, wanda kuma za su samu irin through Venezuela da wasu abubuwa, ba zai wadatar yadda ake bukata ba. Saboda haka tsadan man zai yi muni bayan yadda yake a yanzu. Su a yankin Amurka kenan zai daɗa muni, saboda yanzu sukan rage wannan raɗaɗin tsadan mai ɗin da man su da yake reserve su. So kuma kafin mai daga yankin Middle East ya isa wannan Amurka, yakan ɗauki wata 2 ana tafiya a ta ruwa kenan. So wannan dalilan yasa, na farko kenan dalilin da yasa Donald Trump ba shi da wani option. Kuma ga idan mai ya zo a daidai tsanani nan da wata 2 abubuwa, zaɓe ya zo dab, hakan zai jefa siyasansa babban kalubale. Idan aka tashi sauke Donald Trump akan mulki, ba iya za a sauke shi don saboda mulki bane, za a iya rufe shi. Ka gane, akwai allegations na Strait of Hormuz, Strait of Hormuz na Epstein file, wanda iya kasancewansa akan mulki ne ta hana wannan tsananta wannan bincike, wanda idan ya rasa, za a yi bincike kuma za a bankaɗo abubuwan da baya so a bankaɗo. Saboda haka dole ya kudircewa duk abin da Iran ta zo ya da a yi a biya musu bukata a wuce wannan layi. Na farko kenan. Na biyu, sun fahimci cewa sun zo da yunkurin regime change, amma regime change ba zai yiwu ba. Duk duniya mun tabbatar regime change ba zai a Iran ba, saboda mutanen kasan suna tare da gwamnatinsu, ka gani? Kuma da zaran kuka kashe wa'annan, wasu da su hau. So idan har regime change bai yiwu ba, tabbas ko ba jima ko ba daɗe Iran za ta mallaki Strait of Hormuz kuma za ta karɓa kuɗaɗe. To idan har haka ne, me yasa za mu ci gaba da shan wahala, a ƙarshe Strait of Hormuz a zo ana amfani da yuan instead of dollar? Amma a yanzu idan Iran ta janye, aka cire takunkumin Iran, sanctions da yake kanta, haka yana nufin cewa Iran za ta ci gaba da amfani da dala. Hakan kuma zai daɗa rage raɗaɗin faɗuwan dala a duniya. Inda yanzu Iran za ta iya mugunta, za ta iya kin amfani da dala a cikin wannan kalubalen. Amma kuma na da kyau duk lokacin da zaka tona ramin mugunta, ka tona shi dan daidai yanda kai ba za ka zo ka fada a ƙarshe ba. Iran lissafin da take kira. So idan ka duba tattalin arzikinsa da shugabancinsa da political career ɗinsa, ta ta'allaka a wannan deal ɗin ne. Da zaran ya missing wannan deal ɗin, matsala ne. Shi zaka ga lokaci ɗaya ya canza ma duniya, hatta Isra'ilan suka ga canji, saboda ya san me at stake, wanda kuma with time sauran dalilan za su bayyana. Amma wannan kaga babban muhimmin dalili, amfani da dala a Strait of Hormuz na da muhimmanci. Sannan Iran ta ci gaba da amfani da dala yanzu a matsayin ta na ƙasa ma, duba da tattalin arzikin ta, na da muhimmanci, na da muhimmanci. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
A tsawon shekara 4 ana wannan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, ba a taɓa kai mummunan hari zuwa ƙasar Rasha ba kamar harin da ƙasar Ukraine ta kai wa Rasha jiya. Amma duk da haka, yau ɗin nan ƙasar Ukraine ta ci gaba da kai hari ƙasar Rasha. Harin da Ukraine ta kai Rasha jiya mummunan hari ne wanda ta kai shi domin tarwatsa duk wani guri ko kuma matatun mai da suke da mahimmanci a ƙasar Rasha. Ta kai hari duk wata babban matata da ta san Rasha tana ji da ita domin ta tarwatsa wannan matata, ya zamana ta gurgunta tattalin arzikin ƙasar Rasha. Wannan hari da ƙasar Ukraine ta kai ya biyo bayan yarjejeniya ta samun tattaunawa tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran. Me yasa sai a daidai wannan lokaci ƙasar Ukraine za ta kai hari? Idan kun lura da abubuwan da suke faruwa, farkon fara yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran, ƙasar Amurka ta cire wa ƙasar Rasha takunkumi na siyar da manta a sassan duniya, saboda ta san cewa idan Rasha ba ta fitar da mai, ƙarancin man zai tsauri kuma zai ba wa ƙasashe wahala da yawa. Saboda haka aka cire mata wannan takunkumi. To yanzu kuma da aka samu sasanci tsakanin Amurka da ƙasar Iran, ƙasar Iran za ta ci gaba da fitar da manta zuwa sassan duniya da kasuwar duniya, sai Amurka ta mayar da wannan takunkumi. Wannan dalili yasa ƙasar Ukraine ta yi amfani da wannan dama domin ta gurgunta ƙasar Rasha, ya zama ba ta samun kuɗaɗen shiga. Wannan cire takunkumi da ƙasar Amurka ta yi wa ƙasar Rasha yana ɗaya daga cikin abin da ya ta'azzara wato dangantaka da take tsakanin Turawa da kuma ƙasar Amurka, wato Donald Trump da ƙasashen Turai, saboda suna ganin bai kyauta musu ba ya zo ya cire wa ƙasar Rasha takunkumi domin ta sai da manta a kasuwar duniya. To yanzu tunda an samu ƙasar Iran ta dawo za ta koma cikin kasuwar duniya ta sai da mai, shine suka farwa Rasha domin su gurgunta ta. To amma dai tabbas Vladimir Putin ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani ga ita ƙasar Ukraine ɗin. In dai data kake nema mai sauƙi, ka sauke manhajar ɗan shi Data Sub, ka sai data cikin rahusa.